To fa wata sabuwa, abin da ake tsoro ya faru. Matasan jihar Zamfara sun fara ɗaukar doka da hannu, kamar yadda kuke gani cikin wannan faifan bidiyo. Wani ɗan majalisa kenan inda matasan jihar Zamfara suka fusata suka yi mishi mugun duka a jihar su ta Zamfara lokacin da ya kai wata ziyarar aiki. Sai dai wannan duka da matasa suka yi ma wannan ɗan majalisa ya tada hazo matuƙa a kafafen sada zumunta, wanda ganin yin wannan abu da suka yi abu ne wanda bai dace ba, kuma wulaƙanta bayin Allah ne, domin bai kamata ba ko da suna zarginsa da yi musu wani laifi, ya kamata su kama shi ne su miƙa shi kotu, ba su ɗauki doka da hannu ba. Amma kuma wannan matasa cikinsu aka rasa wanda zai hana a daki wannan bawan Allah, inda suka yi mai dukan tsiya suka bar shi cikin jini, wanda bancin da Allah ya sa aka samu wasu jami'an tsaro suka yi bakin ƙoƙari suka ƙwaci wannan bawan Allah, to da tuni yanzu yana lahira. Duk da dai yanzu wannan mutumi baccin an lakaɗa mai dukan tsiya, jami'an tsaro sun yi ƙoƙari sun tafi da shi asibiti domin a duba lafiyarsa. Abin da zai baka haushi, wannan abu da ya faru duk laifin nan na shugaban ƙasar Najeriya ne Bola Ahmed Tinubu, domin dai da duk inda jami'an gwamnati za su shiga za ka ga lallai akwai 'yan sanda suna gadin su da sojoji. To amma wannan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da yake zalunci ne ya sa a ransa, yana son talakawan ƙasar nan 'yan ta'adda su kashe su, sannan kuma manyan ƙasa su ma su kashe su. Yana son kawai shi kaɗai yake son ya rayu, daga shi sai matarsa sai 'ya'yansa sai kuma waɗanda suka ga zama dole na kusa da shi. To amma idan ba haka ba, babu yadda za a yi a ce shekara da shekaru sama da shekaru 100 duk waɗannan jami'an gwamnati lalle 'yan sanda su suke ba su kariya. Amma yau kawai dan ka hau mulkin da ba za ka wuce shekara 8 akan wannan mulki ba, ka ce wai duk jama'a 'yan sanda su daina ba su kariya, wannan kowa ya san abu ne wanda bai dace ba. Wanda da a ce 'yan majalisu suna aiki yadda ya kamata, to irin wannan dokar banza da shugaban ƙasa na Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ƙaƙaba, ni na tabbatar ba za ta taɓa aiki ba. To sai dai mafi yawanci za ka ga 'yan majalisun da muke da su yanzu 'yan amshin shata ne kwata-kwata, abin da ya kamata su yi sai ka ga ba shi ne suke yi ba. A zahiri za a ce wai 'yan majalisa suna da ikon su sa shugaban ƙasa ya yi abu, kuma suna da ikon su hana shi. Eh, amma mu ba nan tamu ƙasar Najeriya ba, mu to mu tamu na Najeriya duk abin da shugaban ƙasa ya gabatar ya aiwatar, to za ka ga kawai sun goyi bayan shi ne, ba su da ikon su hana shi ko su sa shi. Domin idan da ce mu 'yan majalisun ƙasar nan tamu Najeriya suna da ikon su sa wani shugaba ko kuma su sauke shi, to ni na tabbatar da tun zamanin tsohon mulkin shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, lallai da tuni irin abubuwan da yake yi a ƙasar nan tamu Najeriya an sauke shi akan mulki. Amma abin da zai baka haushi, zaka ga ko da shugaban ƙasa ya ci gaba da sabawa, lallai zaka ga an yi ƙuri'a kamar wannan shugaban ƙasa za a iya sauke shi. To amma kuma a ƙarshe sai ka ga wannan shugaban ƙasar lallai babu wani sauke shi da za a iya yi, kawai maganar banza ce. Abin da zai baka haushi, yanzu ka duba ka gani, yau da ce wannan mutumin lalle akwai jami'an tsaro tattare da shi, wannan dukan da matasa suka yi mishi, to lalle babu yadda za a yi su mishi irin wannan. Kuma idan da ce yanzu wannan dokar ta gaskiya ce, shi kanshi shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu a cire mishi 'yan sanda, a cire mai sojoji, a bar shi ya dinga yawo a haka, tunda doka ce a ka'ida kuma ta doka babu wani shafaffe da mai, kowa doka za ta iya taɓa shi, kamar yadda kotu take da ikon ta yanke ma kowa hukunci idan ya laifi, to shugaban ƙasa shi ma ya kamata kotu ta yanke mishi hukunci. Kuma wannan doka idan shi yana ganin shugaban ƙasa ne ya kafa ta, wadda nan ya cutar da sauran manya-manyan shugabanni yan uwansa, to abin da ya fi kamata lalle shi ma kotu ce ta kafa doka daga yau sojoji su daina gadin shi da yan sanda, a bashi shi kadai, shi ma duk inda zai tafi yawonsa, inda ya je, inda ya je anguwar da aka tabbatar cewa ya zalunci talakawa, shi ma kamar yadda aka lallasa wannan dan majalisa, to shi ma ya kamata a kama shi a lallasa shi, domin babu wanda ya fi ƙarfin duka. Kuma duk ƙasar nan ba wani dan siyasar da bai ma talakawa laifi ba. To amma saboda jami'an tsaro suna gadin sa ne yasa kake ganin ko da ya shiga anguwar da ya kamata talakawa su lallasa shi, sai ga talakawan nan dole suna ji suna gani sun haƙura, babu yadda za su lallasa shi. Wani lokaci kuma za a ga talakawa suna ƙoƙarin su lallasa mai mulki, to amma lokaci sai ka ga an lallasa juna tsakanin shugaban.
Tsakanin shugaban ƙasa da kuma jami'an tsaron da suke gadin sa, inda za ka ga wani lokaci talakawa suna ƙoƙarin su jefi wannan shugaban ƙasa, amma kuma 'yan sanda da sojoji suna harbin talakawa. Haka za ka ga an cashe juna gaba ɗaya. Wannan ɓangaren talakawa an casa su, su ma ɓangaren jami'an tsaro an casa su. Haka za ka ga an ma kowa caji yadda ya kamata a jikinsa. To amma yanzu idan aka ce an cinye wannan jami'an tsaro, to ni na tabbatar watan wata rana kamar irin su Atiku, to za ka ga su ma watan wata rana talakawa sun kama sun kashe su, saboda dama mutanen mu ka san akwai hasada, ko da ba baka yi musu laifi ba, matuƙar aka ce kana da kuɗi ko kuma ka samu wani mukami a gwamnati, haka za ka ga sun dinga maka bita da ƙulli. To kuma ina ga an ce lalle yau kana da mulki, za a ce ai duk laifin duniya kai ne ka aikata shi, haka za su kama ka su kashe ka. To kaga wannan doka da Tinubu ya sa na cewar kar wani ɗan sanda ya ƙara gadin wani mai kuɗi, to gaskiya nan doka a gaggauta cire ta, domin kun ga irin abin da ta fara haifarwa yanzu a jihar Zamfara, wanda kuma dama jihar Zamfara kun san jiha ce wadda kullum babu tsaro a jihar, ana kama talakawa ana kashewa. To yanzu in aka ce yanzu lalle wannan shugabanni an daina gadin su, to lalle ni na tabbatar cewar watan wata rana shi kanshi gwamnan Zamfaran talakawa za su iya kama shi su kashe shi ba tare da wani abun nan ba. To kuma idan ma ba kashe ka yanzu kana kan mulki ba, to fa duk da ka sauka a mulki, to abu ne zai iya faruwa kenan. Kuma ni abin nan ya ban mamaki, wanda shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya fito ya kafa irin wannan doka, sannan kuma wai 'yan majalisa suna ji suna gani suka ƙyale shi akan irin wannan ƙuduri, ba a yi mashi ca ba, wanda in shi yanzu shine shugaban ƙasa, ai ba ana nufin shine Allah ba, a'a, iyakacin shi shugabancin ƙasa ne. Kuma ko shugaban ƙasa ai akwai na gaba da shi. To in ko haka ne, an dai shugaban ƙasa shi ma akwai na gaba da shi, to bai kamata lalle a bar shi ya kafa irin wannan doka ba. Yanzu a ce talakawa su a kama su a kashe su babu wani kariya, sannan shugabanni irin su shi ma a kama su a kashe shi, ya zamanto kaga shi kadai ne zai zamanto mai mulki a Najeriya, babu wani mai mulki bayan sa. Kaga nan gaba in ya gama shekara 8, kaga sai ƙara kafa shekara 8, ya zamanto irin mulki ne na Fir'auna, sai abin da ya ga dama shi kadai. To ma'ana kin ga hikima kirkiro wannan dokar da yake nan, in ka gani kirkiro wannan dokar da yake nan, to amma in ta mashi wannan dokar da ya kafa ta zalunci, to haka ne, to lalle shi ma in Allah ya so yarda sojoji za su iya karɓe wannan mulkin, shi ma su zalunce shi kamar yadda ya zalunci al'umma. Tunda wannan hikima ce yanda in aka yi haka, kaga yau mutanen gari su kama wancan su kashe, gobe a kama wancan a kashe, to za a waye gari duk wani shugaba ko kuma wanda ke da ikon ya hau mulki a Najeriya, za a waye gari yau ɗaya talakawa sun kama sun kashe, wasu kuma 'yan bindiga sun sace. Za a waye gari sai shugaban ƙasa kawai Bola Ahmed Tinubu shi kadai, wanda ko da faɗuwa ya mutu sai 'ya'yansa su ci gaba da mulkin Najeriya, abin da yake so yayi kenan. To amma idan har mutane sun riga sun gane wannan abin da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu yake so yake nan, to kaga tun da guri kafin a kai ga wancan ƙuduri, lalle su wayannan 'yan majalisu ya kamata su ɗauki mataki, da kuma manyan shugabanni, da wanda suke da mulki ma da wanda ba su da mulki, to lalle ya kamata su haɗa kansu guri guda, wannan doka su ce lalle ba su yarda da ita ba. In kuma ba haka nan ba, ni na tabbatar kamar yadda ga talakawa kullum ake musu ɗauki daidai, to su ma manyan ƙasar nan haka za a ci gaba da musu ɗauki daidai. Lalle kafin nan shekara ta 2007 ta cika, to za a waye gari lalle duk wani wanda yake da wani mukami a gwamnati za a waye gari ya kare, sai Bola Ahmed Tinubu shi kadai zai rage. Wannan kuma tsoho da kuke gani, kamar da wani malamin addini ya faɗa, ya ce lalle shi kanshi yanzu wannan tsoho ba zai wuce shekaru 10 ba zai mutu, yadda wani malamin wani tsoho kenan ya faɗa, ya ce ko shi kanshi tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, tunda ya zo ya karɓi ƙasar nan damu, ya zo ya shekara 8, baccin ya gama mulki ya ce shekara 2 ya ƙara, to shikenan. Inda wannan malamin addini ya fito ce lalle shi ma abin da zai faru da wannan kenan. Kamar yadda kuke gani a wani labarin kuma, wannan babban malamin addini Sheikh Sani Isa Kano ya ragargaji yan bid'a, inda ya ce lalle wani mutum da ake zargi a Kano ya kama wani ya yanke mishi makogoro, inda ya ce lalle wayannan malaman bid'a ne, ma'ana malaman ɗariƙar Tijaniya, ya ce lalle su ne suke da irin wannan muguwar aƙida na tsafe-tsafe, inda ya ce tun da kaga ya kama wannan mutum ya yanke makoshinsa, to ba fa haka nan kawai ra'ayin kansa ne sa yayi wannan ba, a'a, wani malamin bid'a ne ya bashi dama a je a yanko wannan makoshi domin a haɗa wani tsafi ko asiri, inda ya ce da tsafi da asiri duka ɗaya ne. Inda kuma dama idan ba ku manta ba, a shekarun baya kafin zuwa ƙungiyar Izala ana ɗaura laya, ana ɗaura kambu wanda ake cewa maganin tsari, inda zo ƴan Izala suka ce duka wannan abin shirka ne, bai kamata a ce za a yi shi ba, Allah shi kaɗai ne ke iya kare mutum. Abin da zai baka haushi, ba su ce lallai shi sa 'yan sanda su da mutum ko sojoji shirka ne ba, a'a, sai dai ɗaura laya shi ne wannan shirka. Amma alhali in dai shirka ne, har sa 'yan sanda da sojoji su dinga gadin ka shi kan shirka ne, tunda an yarda Allah shi yake iya tsare mutum, kuma tsarin Allah an yarda ya fi na mutum ɗan uwanka. To kaga irin wannan jami'an tsaro da ake ɗauka domin su gadi shugaban ƙasa, ya kamata da a cire su, in dai haka ne shi ma shirka ne. To amma kuma za ga saboda tsabar son zuciya, ita wannan ƙungiyar ta Izala, irin wannan abubuwan da ake zuwa ana yi.
Da gadon shugabannin ƙasar tamu da gadon masu kuɗi, shi duk ba fito aka ce shirka ne ba. A'a, shi duk an yarda wannan abin daidai ne, amma sai kuma wannan layoyi da kamu idan ka sa shi shine shirka. Wanda kuma za ka ga abin da zai baka haushi, su wayannan malamai da suke ce haka shirka ne, za akwai ayoyi da hadisai wanda zaka ga sun kawo maka. Su kuma wanda suke yarda a yi wancan abun, su ma za ka ga akwai su ayoyi da suka dogara da hadisai wanda za su sa su yi wannan abu. To shi yasa in dai kace yanzu a bakin wayannan malaman namu na zamani zaka iya gane menene hakikanin gaskiya, to lalle zaka sha matuƙar wahala, domin ko da ka gane gaskiya a wannan wajen wannan malami, ka tafi da ita kana amfani da ita, gobe zaka ji wani wa'azi ya ce abin nan da kake aka ce ma kaza gaskiya ne, to ƙarya ne wannan. Haka za su dinga fasin fasin da kai, a ƙarshe sai ga an juyo ma da ƙwaƙwalwa. Wanda dalilin haka ba sai ga ya tsalle daga addinin Musulunci ya fita ya koma Kiristanci, saboda ganin cewa lalle addinan yanzu sun rabu kashe kashe, shi kashe addinin Musulunci, wancan ya fito ce kaza ne gaskiya, wancan ma ya fito ce kaza ne gaskiya. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai shi an ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin da ku kalla.
Wato wani abin mamaki fa, wancan mutumin can da ya cire makogwaron ladan a masallaci, wallahi mutumin nan dan bidi'a ne. Shi yasa kullun muke jan hankalin mutane dangane da bidi'a. In dai kana bidi'a, matsalar ta ita bidi'a, ƙarshe idan kana cikin yin bidi'a, a farko kaga a matsayinka na ɗan bidi'a baka bar musulunci ba, domin akwai bidi'ar da take zama a wato aikata ta babban sabo ne. Akwai kuma bidi'a wacce take mukaffira, wacce take sanda mai ita yake aikata ta tana iya cire shi daga musulunci, daga nan kuma sai ya koma shirka. To shi yasa a koda yaushe kuke ganin wani lokacin muke yin zafi, muke yin maganganu waɗanda suke za su yi wasu kaushi akan abin da ya shafi bidi'a. Yanzu kurin an samu wani dan bidi'a ya je kurin ya zo ya samu ladani a masallaci a Kano, kurin ya je ya cire mai makogoro. Kuma na rantse da Allah, wannan makogoron, kamar yadda mutane suke faɗa, kamar yadda ake zargi, kurin ya cire ne saboda ina jin boka ya ce je ya samu masa makogoron ladan. Kuma kamar yadda na sha faɗa, babu wani boka ko bokan wasa ne wanda yake dan ahlus sunna. Duk inda kaga boka, wallahi dan biɗa ne. Duk inda kaga boka, dan biɗa ne. Kaga daga biɗa boka ya koma arne, domin ka'ida ne, babu waɗanda suke ɗaure wa boka gindi kamar malaman biɗa, domin malaman biɗa su a gurinsu wai akwai, sai suka rarraba, suka raba a wannan asiri, suka ce akwai asiri, akwai tsafi. Wai sai suka ce wai asiri, idan mutum yana yin asiri, to saboda haka wai girman laifinsa bai kai tsafi ba, domin tsafi shine shirka, shine kafirci. Abinda malaman biɗa suke gaya mutane kenan. Kuma wannan maganar, duk wanda ya karatu gaban malamin biɗa da ya sha biɗa ya ƙoshi, wallahi zaka ji in kun zo magana akan irin waɗannan abubuwan, zaka ga yana rarrabe maka tsakanin tsafi da asiri, wanda asirin nan fa ba kalmar Hausa bace ba, kalmar Larabci ce. Asirin nan ana nufin asihiru kenan. Asihiru kuma Allah subhanahu wataala cikin Alkur'ani ya tabbatar da asiri da tsafi duk ɗaya ne, ko asiri shine tsafi, kuma asiri kafirci ne, inji Allah subhanahu wataala. Shi yasa na rantse da Allah, in dai mutum bai daina biɗa ba, bai daina yin salati irin wanda ba na annabi ba, bai daina yin sallah irin wacce ba ta annabi ba, kai shi fa dan biɗa hatta istingifarin sa fa yana da nasa daban. Istingifarin dan biɗa, in dai ya sha biɗa ta gaya maka ƙarya, to wallahi istingifarin sa da yake ba irin na annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi ba. A lokacin da mutum yake hatta istingifari irin na yan biɗa, to ka gaya mun yaushe ne zai wanke Allah subhanahu wataala zai wanke shi daga sabo? Babu ranar wanda Allah subhanahu wataala mai ce: "Faqul tastaghfiru rabbakum innahu kana gaffara yursilu samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara." Duka ƙarƙashin istingifari ake samun wannan. Allah ya kankare maka zunubi, ya ƙara maka arziki da amfanin gona da 'ya'ya da sauransu. Amma dan bidiya yana da istingifarin sa daban, irin wanda in ma ya istingifarin, Allah ba zai karɓi istingifarin ba, domin ba irin na annabi ba ne ba. To daga nan kuma dan bidiya sai ka tsince shi gurin boka dan uwansa dan bidiya, wanda boka biɗa boka mukaffira ce. To sai shi ma dan biɗa mai yin biɗa mukaffira sai ya tafi gurin boka. Shi yasa wallahi da boka ɗaya a gari, wallahi gwara gidan giya ƙwaya 1000. Da boka ɗaya a gari, gwara gidan karuwai cikin sama da gida 500. Da boka ɗaya a unguwa, gwara teburin 'yan caca guda miliyan 1. Domin duka waɗannan da na lissafo, babu guda ɗaya wanda Mai aikata shi yake fidda mai aikata shi daga musulunci. Amma boka, daga ran da ka je gurin boka, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce in baka ma yadda da abun da ya faɗa ba, baka gasgata boka ba, Annabi ya ce baka da sallar kwana 40, gangariyar sallar ka ta kwana 40 za kwashi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce in mutum ya je gurin boka sai ya yadda da abin da boka ya faɗa masa, Annabi ya ce ka kafirta dangane da abin da aka aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ana kabar musulunci, ka so ka kafirta daga Qur'ani. Shi yasa Allah subhanahu wataala a cikin Alkur'ani karara ya tabbatar da asiri shirka ne, asiri kafirci ne. Karkashin aya da take cikin Suratul Baqara, Allah ya ce: "Wattaba'u ma tatalu shayatinu ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaimanu walakinna shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihra wa ma unzila ala al-malakaini bi Babila Haruta wa Marut wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. Ƙarƙashin wannan ayar Allah subhanahu wataala ya nuna boka, ma'ana sihiri tsafi ne, kuma sihiri kafirci ne, domin Allah ya ce: "Wa ma kafara Sulaimana walakin na shayatin kafaru." Annabi Sulaimanu bai yi kafirci ba, walakin na shayatin kafaru, shaidanu ne suka yi kafirci, aljanu su suka yi kafirci da su da boka. Me yasa? Sai Allah ya ce yu'allimuna nasa sihira, saboda suna koyar da mutane sihiri, sihirin da ɗan biɗa, malaman biɗa suke cewa wai ba tsafi ba ne. Allah ya ce yu'allimuna nasa sihira. Rohanan aljanu da mutane suke cewa akwai rohanan aljanu, ƙarya ce, babu. Domin Allah ya ce: "Ma unzila alal malakaini bi Babila Haruta wa Marut wa ma yu'allimani min ahadin." Babu mala'ikun, ballantana ma wai su ce wani wata, ballantana su gaya wani wata magana ta ƙarya. Allah subhanahu wata'ala a ƙarshe ya ce wanda ke yin sihiri a matsayinsa na fajiri, a matsayinsa na fasiki, kafiri, Allah subhanahu wata'ala ce malahu fil akhirati min khalaq, a lahira bai da komai, bai da komai, ko da bawon jikin ƙwallon dabino ne, shine al khalaq, shine khalaq, kamar yadda waɗansu malaman suka fassara. Sai Allah ya ce wala bi'sa ma sharu bihi anfusahum, tur da abin da suka sai kawunan su da shi, law kanu ya'lamuna, inda sun san cewa abin da suka sai kawunan su. Yo ka sai ka ajiye imani ka yi tsafi. Saboda haka da wannan wallahi muke Allah wadai da malaman bid'ar da suke ɗora mutane akan bid'ar da har za ta kai mutane su aikata bid'a mukaffira, wacce za su je gashi nan yanzu bokaye har a TikTok, bokaye a social media, ko ina ka buɗe zaka ga bokaye suna tallan bokanci, saboda ƙasa ta lalace, saboda 'yan bid'a sun samu ɗaurin gindi, sun baza capacity su na rashin mutunci na biɗa, har suna tallan shirkarsu da bokancinsu da tsafe-tsafensu saboda rashin mutunci. Saboda haka da wannan muke addu'a Allah subhanahu wata'ala ya ji kan wannan ladanin na garin Kano wanda aka ce yan biɗa, ko in ce dan biɗa ya zo an koya masa dan biɗa, malaminsa na tsafi ya turo shi, ya zo ya zare mai makogoro. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ji kansa, ya gafarta masa. Kuma mutane ku nisanci biɗa, kar ta kai ku da aikata tsafi ko sihiri. Tsafi ne, kafirci ne, kuma duk wanda ya tsinci kansa a wannan, wallahi tallahi in ya shiga wuta har abada ba zai fito ba, tunda Allah subhanahu wataala ya alƙawari: "Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lizalimin min ansar." Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon biya, nuna mana ƙarya ya ba mu ikon kauce mana, ya nuna mana biɗa ya ba mu ikon kauce mata.
Ba mu yi, ba mu yi.
Ba mu yi, ba mu yi.